Ba so ne ba a yi a taimaka matasa ba. Ni na tabbatar kowane kamfani, inda an ce kamfani ne, ai ba zai iya yin aiki shi kaɗai ba. Dole sai ya ɗebi, ko yana so ko baya so, sai ya ɗebi ma'aikata. Ɗiban nan kuma kaga wani ɓangare ne na taimakawa ƙasa gaba ɗaya da kuma ita gwamnatin wannan ƙasar. Wannan idan kai kamfanin nan baka ɗiba ba, gwamnati abubuwa sun mata yawa, kaga zai zama da yawa ba za su samu ayyukan yi ba. To wannan shi yasa ribar yin kamfani tana da yawa ne a gurina. Babban ta dai muhimminta, ka ɗebi wadda ba su da aiki su samu gurin da za su ringa cin abinci. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya zamana a kamfanin nan kana taimakawa wadda suke ma gashi nan ba dattijai ko kuma wadda suke gashi nan ba su da yadda za su samu ɗin, domin su ma su ringa sanin cewar eh, 'yan ƙasa ne kuma suna cikin jin daɗi, domin suna gurin da yake ga nan za su ringa samun taimako. To amma matsalolin da suke faruwa a kamfanoninmu na nan Najeriya ko kuma mu nan Arewa su ne, kamar yadda na faɗa, ka yi magana da yawa a ciki kuma ka ba da ansoshi da yawa. Mu kamfanoni muna da matsaloli da yawa da gwamnati, domin ina tabbatar muku cewar a cikin kashi 100 na kamfanonin da suke Najeriya, ko kuma in ɗauka ma na nan Arewa, ba na zaton akwai kashi 10 wanda suke amfani, suke aiki cikakke a yanzu. Dalilai ku su ne: na farko, ga rashin wuta. Na biyu, ga rashin fahimtar ita gwamnati ta san cewar kamfanonin nan suna ba da gudunmuwa ta kan yadda ƙasa za ta ci gaba kuma a samu aiki a ƙasa. Menene isa na ce rashin fahimtar haka? Idan da gwamnati ta fahimci abin da kamfanoni suke yi na taimakawa 'yan uwa na ƙasa, ya kamata a ce gwamnati ta buɗe wani ɓangare na 'yan kasuwa ko na kamfanoni, wadda kamfanonin nan ita kanta gwamnatin za ta sa a ringa zuwa ana ziyararsu, ana shawarwari da su, ana haɗa kai da su, ana neman shawarwarin yadda za a tafi da rayuwar 'yan ƙasa gaba ɗaya, kowanne ya zamana ana ba shi haƙƙinsa. Gwamnati ba ta yi wa kamfanoni haka. Gwamnati ya kamata a ce idan ma ba ta yi haka ba, ko da hanyoyin da za a je wannan kamfanoni, ko don harajin da gwamnati take karɓa, ya kamata a ce kowace hanya an je an gyara ta. Amma ba a yin haka. Sannan gwamnati yana da kyau a ce idan kamfanoni suka taso, za a rinka, kamar yadda na faɗa, za a ringa ɗan zuwa ana tambaye su, meye matsalar ku, me kuke so, ya za a yi. Ba wai ina nufin a ba ta ɗau kuɗi ta ba wa kamfani ba, amma dai su kansu kamfanonin idan suka san gwamnati ta san da su, ta ɗauke su da muhimmanci, to za su ringa jin daɗi, su ringa ƙara ƙarfi akan yadda za su taimaka wa jama'a. To amma sai ya zamana kamfanoni an mai da su ga su nan, duk wanda ka gani sai dai kuka yake a kamfani. To amma ni a nawa ɓangaren, alhamdulillah, ni dai na san a wannan kamfani namu yau shekara 5 ba mu tada injin mu ba. Kuma ma'aikatanmu shekara 5 ɗin nan suna nan, kowanne ranar 25 da wata na yi zan ce a kawo boca an sa hannu a biya shi. Kenan. Na biyu kuma, a gurin nan namu na buɗe wani guri na ɓangare wannan nawa ne na ɗauka, wannan duk yaron da ya samu makaranta ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin makarantar nan, zan ce ya kawo takarda, in na ga gaskiya ne zan biya masa kuɗin wannan makaranta. Da na huɗu, akwai yaran da suke neman aiki, zan karɓi takardunsu na aiki na zo da su nan ofis. A cikin wasa da dariya, abokaina da suke zuwa, waɗansu da sun zo ana ɗan zance sai in ɗan soko, ya za a yi ko yanzu a sama wa ya ina da yara guda uku ko biyar, yaya ta ɓangaren ka kai me za ka yi? Sai wani ce mun ya bani guri guda uku ko guda biyar ko wani abun nan. Ka gani? Sannan wannan ya zo isa har ilo sai na ga da ina ga ana samun ci gaba, muna taimakawa, sai kuma na shiga gwamnati wajen ma'aikata kamar 'yan sanda. Nan ma na yi ƙoƙari, ba don kaina ba, ba don wani abu ba, na san shugabannin wadda Yaran da suke na ga suna zaman banza, zan zo in tattaro takardunsu, in zo in ce to ni ba abin da nake so ku yi mun, ga yaran da muke so a ɗauka. Ana yi. Ya zo ɓangaren sojoji su ma muka yi. A taƙaice akwai ɓangarori da yawa wanda kuma muka ga cewar yana ɗan ƙoƙari, yana sa irin ko rake haka na ɗan naira 500 zuwa 1,000, yana yankawa ko yana ɗan yi wani abu a gabansa. In muka fahimci ya dage da gaske yake yi, to ni da kaina ma zan zo in ɗauko shi, in kawo shi, in kawo kuɗi in ba shi, in ce ga nan ya je ya ci gaba da sana'arsa, ba kuma wai kyauta ba, ai ba bashi ba, kyauta muke bayarwa. Kuma sannan wannan ina faɗa ne saboda ba ma faɗar abin da muke yi, to amma idan abu ya zo irin wannan, saboda a samu mutanen da za a su ƙaru su ma su yi zuciya su ci gaba da yin irin wayannan abubuwa, shine dalilin da yasa nake faɗa. Amma mu abin da muke yi mun san Allah ya sani, saboda haka ba ma buƙatar ma wani ya sani. Amma wannan zuwa naku ya sa ina faɗar wayannan abubuwa ne domin a sake samun irinmu su yi yawa, domin kowa ya san cewar duk abin da kai ba wani kai ba, kanka kaiwa. Wannan kenan. Sannan kuma dattijai da sauransu, mu wadda muka san dama mun san shi, ba ma bashi albashi, amma iya da allowance nasa na duk wata wanda za a bashi dai, wanda yake zai san cewar shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren kamfani. Kamar yadda na faɗa, shekara 5 ɗin nan ba ma yin aikin nan, amma babu wani, su kansu ma'aikatan ba san daga ina muke samo kuɗin da muke biyan su albashi ba. Kuma ba ni dai ba mu taɓa cewar kayi laifi bari mu kore ku. Sannan kuma a kullum mu da ku ma'aikatan gwamnatin da wadda suke na kamfanonin, kullum abin da nake musu gargaɗi shine kada a dogara, in gwamnati ce kar a dogara da aikin gwamnati, a dinga yi ana haɗawa da kasuwa. Ku ma'aikata da su suke a nan kamfani, kamfaninmu ne ba na wani ba ne, amma ina faɗa musu cewar ku ringa zuwa fa kuna ɗan yin wani abu fa, kar ku dogara da mu. Ku tsaya ku kar ku ɓata lokacin ku ta rayuwar ku ta ƙare ba ku iya komai ba, lokacin ku zo ku tafi a banza. Wannan duk abubuwa ne wanda haƙƙinmu ne, kuma ya kamata mu ci gaba da yin wannan abubuwa. Sannan ɓangare na wajen gwamnati wanda ya kamata na taimako, ta taimakawa a matasanmu, kuma ta ja wayanda suke masu ilimi, mutum da digiri ko masters ko sauran wasu abubuwa, amma babu abin da zai yi. Wannan rashin abin da za a yi ɗin shi yake kawo mu wannan cikin masifa ta rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. To, ban sani ba ko ita gwamnatin babu masu bata shawara ne, ko kuma ana bata bata ji. Shi ya sa na ce a cikin bayananku kun yi bayanai da yawa wanda kun ba da ansa, domin ansar wannan da kuka bayar cewar don ku kanku ku faɗa da gwamnati, ku ji ku faɗa mata abin da ya kamata na gaskiya, shi ya sa na dawo kan wannan magana. Saboda idan gwamnatin ba ta da masu faɗa mata, to gashi ku kun shirya za ku ringa ba da shawara, wata shawarar nan Allah ne zai biya ku, ba ne zai biya ku ba. Ga ku kun shirya za ku ringa taimakawa da kuɗinku da lafiyarku da iliminku wuraren da za ku je ku tabbatar cewar kun samo wa waɗansu hanyoyin da za su ringa tafiyar da rayuwarsu. To kun ga wannan a nan abu ne babba. Sannan idan ma gwamnati, in ma gwamnati ana ba ta shawarwari, tana taimakawa 'ya'yanmu, ƙannenmu ko kuma 'yan ƙasanmu, to gwamnati yana da buƙatar lalle ta ringa binciken wa'yanda take ɗorawa a kan wannan harkoki na ɓangaren samawa 'yan ƙasa aiki, ɓangaren taimakawa kamfanoni ko ba kamfanoni shawara, ɓangaren taimakawa wadda ba su da abin da za su yi. Idan ma gwamnati tana yin wannan, to lalle ne ta ringa bin sawun wa'yanda take wakiltawa a kan wayannan abubuwa. Domin tabbas mu mun san cewar ba mutum ɗaya ne gwamnati. In an ce gwamnati, misali, kamar shugaban ƙasa ko gwamna Ko a bar mata local government da sauransu, shugaban ƙasa da gwamna da sauransu, ba su za su je su ɗauki abu su ce ga wannan aje a ɗauki yara aiki ko a wani abu ba. Akwai wannan haƙƙin abun yake kansu, su dai umarni za su bayar. To su gwamnonin da shugaban ƙasan ya kamata waɗanda suka ɗora wa haƙƙin wannan ɗin a ringa bincike, ana ganin abin da aka ce a yi ɗin don a taimakawa 'yan ƙasar ana yi. Idan kuma ana yi, to su.